Shamaki ƙwara biyu wanda suka zama katangar da suke hana jibintuwa a tafiyar crypto, ilimin crypto da kuma jari. Kamar yadda Bin Usman TV YouTube channel ake kan ƙoƙarin ganin shamaki na farkon mun ɗauke wa 'yan uwa iyakar yadda za a iya yi a darasin da ake zuwa da shi crypto a cikin yaren Hausa zalla. Inda a yau ma kamar za mu shiga darasi na 15 a ƙarƙashin maudu'in da muke magana a kansa, wato crypto earning methods. Zan iya tambaya cewa, shin kana cikin ko kina cikin waɗannan da shamaki na biyu ya hane su da jibintuwa a tafiyar crypto? Ina magana akan jari da mutum zai iya mu'amalanci kasuwar da shi. Idan i, to alhamdulillah, wannan bidiyo naku ne, domin za mu mai da hankali ne a wannan bidiyo bisa hanyoyin ita kanta crypto ɗin, yadda za ta baku jari a tafiyar. Wanda a matsayinmu na sabbin wanzuwa a tafiyar cryptocurrency, mu mai da hankali akan hanyoyin da za mu bi domin ribatar damammaki kyauta na bati zai fi akan mu ɗibi kuɗaɗenmu da muka zub da gumi kafin samun su, sannan mu zuba su a crypto. Sai dai kuma ya danganta da wane ne mutum. A yau za mu taɓa wasu ɓangaren earning method da za a iya jibintar su a samu kuɗi da su, wanda kuma yawancinsu ba a buƙatar sisin kwabon mutum kafin ribatar su. Wasu kuma ana buƙatar wasu kuɗaɗe ne da ba su taka karya sun karya ba. Wasu kuma damammaki ne za a iya ribata, amma kuma mutum sai ya sadaukar da dukiyarsa, wasu kuma sai an sadaukar da lokaci da makamantan irin wannan. Abin tambaya, waɗanne hanyoyi ne waɗannan? Amsa: abu na farko akwai airdrops. Me hakan ke nufi? Amsa: Airdrop a duniyar cryptocurrency yana nufin wani tsari ne na bayar da ko rarraba coins ko tokens na kyauta, ko jumlatan mu ce crypto asset, zuwa ga mutanen da suke wanzazzu masu amfani da ta'ammali da waɗannan crypto ɗin tun asali, ko kuma ga ɗaukacin al'umma waɗanda suka cika wasu certain criteria, suka cika waɗansu sharaɗai na tax da sauransu. So a matsayin wani salo na marketing campaign, ma'ana a wani salo na kasuwanci da zai janyo hankulan al'umma zuwa ga wannan project ɗin da ake son ginawa ko kuma don tallatawa. A ƙarƙashin airdrops akwai mabambanta hanyoyi da dama da za a iya ribatar alkhairai masu yawan gaske. Za mu kawo ƙwara bakwai daga cikinsu. Na ɗaya, retroactive airdrops. Retroactive airdrops nau'in airdrop ne da ma'abota project za su raba alkhairai ga mutane ta hanyar la'akari da irin gudunmawa, cuɗanya da kuma yanayin jibintuwa da su mutane suka wanzar a baya a wannan tafiyar project ɗin. A taƙaice, kowane project idan sun tashi yin airdrop ɗin, akwai abin da suke yin targeting, sannan su kalle shi su yi la'akari da shi wajen rabon arzikin airdrop ɗin. Misali, ta dalilin mutum yana riƙe da wani coin ko token bisa wasu sharuɗan da za a gindaya, kamar a ce adadi nawa mutum yake da shi a wallet na wannan coin ɗin kuma ya yi holding nashi har tsawon lokaci na token ɗin bai siyar ba. Ko kuma masu project za su duba wani irin gudunmawa mutum ya wanzar a baya a wannan project ɗin da most active users, kamar abin da ya shafi yanayin interaction wajen kaiwa da komawa a ecosystem ɗin, validator ne kai ko kuma developer ne kai ko researcher ko staker ko kuma NFT holders, da yanayin interaction da mutum yake wajen transaction da sauran cuɗanya cikin wasu abubuwan. Wanda rana ɗaya mutum zai wayi gari ya ga wannan kyautar maƙudan kuɗaɗe a wallet nashi. Misalin wannan shine irin su Uniswap, wanda wannan tuntuni sun gudanar da airdrop ɗin nasu a shekarar 2020. Ana ganin Uniswap da suka raba Uni shine mafi girman airdrop da ya afku around wannan lokaci duniyar cryptocurrency, inda suka raba token nasu Uni da ya kai 6.43 billion worth of Uni lokacin da ya kai all time high nashi. A lokacin kusan inda mutum ya taɓa amfani da Uniswap, to yana cancanci wannan airdrop ɗin. Mai biyan Uniswap shine kamar DYDX, Arbitrum, ARB, Bonk da sauransu. Bugu da ƙari, akwai platform da idan mutum yana interacting a cikinsu, akwai yiwuwar samun airdrop idan an tashi yinsa, kamar decentralized exchange, decentralized finance platform, blockchain platform, sai kamar su Cosmos ecosystem, Solana ecosystem, Ton ecosystem da sauran ecosystem da dama, wanda idan kuna cuɗanya da amfani da kayayyakinsu kuka wanzu kuka zama majibinta a wannan ecosystem ɗin, ko kuma kuka wanzu a matsayin stakers na native token ɗinsu da sauransu, to akwai yiwuwar dacewa.
Kamar misali Atom Stakers Cosmos Ecosystem, wato mutum ya sayi Atom ya yi staking ɗin shi ga validators ɗin da ya cancanta a Keplr Wallet da sauransu. Wannan na iya sanyawa rana ɗaya mutum ya ji an ce har da shi a airdrop kaza da kaza. Sai dai kuma kash, wasu daga cikinsu ire-iren waɗannan marasa ƙarfin jari ba za su iya ribatar su ba, duba da cewa wani airdrop ɗin daga cikin criteria na sharaɗan zama eligible dole sai kun yi staking na wani mazajen kuɗi da sauran criterias nasu masu tsaurin gaske, wanda ba kowa bane zai iya jibintarsa, wanda daman sam ma ire-iren waɗannan gaskiya ba su bane wanda muke la'akari da su ba a wannan bidiyo. Muna la'akari ne kaɗai ga waɗanda mutum ko ba shi da kwabo zai iya tsoma hannunsa a cikinsu kuma ya jibince su ya samu nasara ya dace. Sai dai sirrin gano ecosystem, ko na ce blockchain ɗin da ake ganin za a samu airdrop da shi, shine idan ya zamana idan decentralized exchange ne ya zamana cewa ba su da token, to probably su airdrop, ko kuma ma wasu za su iya sanarwar za su yi ɗin. Da haka kafin su yi snapshot, mutum sai ya wanzu cikin aiwatar da sharuɗan da kuma abubuwan da za su sallada ya dace da wannan airdrop ɗin idan da rabo. Abin tambaya, me kalmar snapshot take nufi? Amsa: a mahallin airdrops, idan aka ce snapshot, ana nufin wani lokaci da akan ɗauki bayanan mutane na address ɗinsu da abin da ke ƙunshi a cikinsa na balance da kuma abubuwan da aka aiwatar da address ɗin nasu, kamar interaction nasu wajen transaction da ya wakana da makamantansu, domin address ɗin ya wanzu cikin waɗanda suka cancanci shiga sahun wanda za a yi rabon airdrop ɗin da su bisa criterias da su wanda za su yi rabon airdrop ɗin suka gindaya sharuɗan su a kai na cancanta, wanda wannan address ɗin shine yake wakiltar kai wanda kai cuɗanya a cikin abubuwan, domin idan ma airdrop ɗin ne za a turo, za a yi consider da wannan address ɗin ne.
Na biyu, testnet airdrops. Su kuma nau'in airdrop ne wanda yawanci sabbin project ne har da tsoffi ma, wanda kuma za su buƙaci a zo a gabatar da gwaji akan blockchain ɗin nasu. Duba da cewa a lokacin da kamfanin ya fitar da sabon blockchain, musamman wanda suka zo da sabbin features a duniyar crypto, to akwai buƙatar a gwada shi blockchain ɗin a matakin gwaji na testnet kafin a yi deploying ɗinsa zuwa matakin mainnet. A matakin da za a fara cuɗanya da blockchain ɗin, ana sanya zahirin kuɗaɗen gaske. Don haka kafin a kai ga wannan, za su buɗe ƙofar a zo a gabatar da gwaji akan blockchain ɗin domin a gano guraren da suke da tsaiko sai a gyara kafin wanzar da blockchain ɗin ya zo ya fara aiki a matakin mainnet, da sauran gwaje-gwaje da ake buƙatar aiwatar ɗin wanda ya kamata a aiwatar. Mutum yana buƙatar testnet faucet, wanda da wannan kuɗin na gangan ne za ku je ku gwargwada abubuwa a wannan ecosystem ɗin, ko na ce blockchain ɗin, kamar gwada transaction, tura coin daga nan zuwa can, da sauran gwaje-gwaje kamar abin da ya shafi bridging, providing liquidity, staking, smart contract, running node, lending, borrowing da sauran abubuwan da blockchain ɗin nasu ya ƙunsa. Da haka bayan project ɗin sun launching shi ya shiga matakin mainnet, daga baya sai su zo su yi sakayya na arziki ga waɗannan da suka taimaka musu wajen ginin project ɗin. Misalin ire-iren waɗannan testnet ɗin akwai irin su Venom, Berachain, Over Wallet, Hana Network, T, Nulik, Elis Network da dai sauransu da dama. Wasu daga cikinsu an kammala, wasu kuma suna nan live har yanzu. Sai na uku, exchange event. Akwai exchanges da dama da suke sanya airdrop event ko giveaways lokaci bayan lokaci, kuma yawancin idan ya cika sharuɗan da suka zo da shi ana samu. Misali, watakila wani project ne ya yi partnership da wannan exchanges ɗin ko wani abu makamancin wannan. So exchanges sukan yi hosting event game da wannan project ɗin, cewa idan mutum ya yi abu kaza da kaza zai zama cikin waɗanda za su ribaci wannan dama, ko kuma za su sanya trading competition, wato gasa wajen trading, cewa misali ana so a haɗa trading volume mai nauyi kaza da kaza. To a ƙarshen competition ɗin, wanda suka cimma sharaɗin za su rabauta da arzikin. Sannan bayan wannan, exchange kan fito da tsarin referral program, cewa ku gayyaci sabbi su yi rijista da exchange ɗinsu da sauransu, sannan exchange ɗin su biya su ladan ɗawainiyar da suka yi, da sauran makamantan events da dama da exchange suke gabatarwa. Kamar misalin exchange ɗin da suke gabatar da wannan event ɗin akwai Binance ɓangaren Learn and Earn da sauran makamantansu a Binance ɗin. Ga irin su Bitget suna fitar da event gaskiya sosai, ga OKX, Bybit da sauransu. Na huɗu, Faucet.
Sai dai me yake nufi? Amsa. Faucet tana nufin website ne ko kuma application da suke bayar da ba da ko raba cryptocurrencies kyauta ga majibintansu. User ɗinsu kenan da za a ce da suke amfani da wannan application ko kuma website. Crypto faucet kala biyu ne. Akwai testnet faucet, wanda crypto ne da za a baiwa mutum kyauta so da zimmar zai yi amfani da shi wajen gwajin aiwatar da wasu abubuwa watakila da ake gwargwadawa a wannan project ɗin. Shine kamar testnet da muka bayani ɗazu yanzu. Faucet na testnet su ne suka keɓanci a yi ta'ammali da su kaɗai a testnet, wato testing network, wanda muka yi bayaninsa yanzu, wanda ana baiwa users damar su rinka claiming karɓar wannan crypto ɗin na gwaji kyauta domin gabatar da wasu gwaje-gwaje da wasu ayyuka akan network ɗin. Kuɗin na gangan ne. Ka babbar hikimar samar da testnet faucet ɗin don kuɓuta daga haɗarin yiwuwar yin asara ta dukiya yayin gabatar da gwaji wani al'amari kamar na transaction da sauransu akan wani network. Don haka tunda ainihin coin ɗin na bogi ne na ganga, to ko da an yi asarar misali wajen transaction, kuɗin ya makale da sauran makamantan irin wannan, to babu matsala, tunda daman wannan matsatsalin ake so a gano naka sai ake amfani da su testnet faucet ɗin. Bugu da ƙari, kamar yadda aka ambata, testnet faucet ba su darajar komai fa, ba su da daraja, ba su da ƙima komai. Kamar misalin testnet faucet su ne kamar na ICE da ake claiming domin gwaji a ICE wallet, testnet USDT da aka bamu lokacin da muke amsa quiz na OEX app, testnet OVA da ake gwajin transaction da shi, sai testnet Bera da ake claiming domin gabatar da testing akan Bera chain da sauran makamantan irin wannan. Sai faucet nau'i na biyu, wato mainnet faucet, wato cryptocurrencies na hakika ne na gaske da ake bayarwa daga wani network, wanda idan mutum ya same su zai iya zuwa ya trading ɗinsu, ya sayar kuma ya amshi kuɗinsa, duk da cewa ba wani abu bane ake karɓa mai tsoka. Abu na biyar, forks. Menene shi kuma ta yaya za a ribaci damar? Amsa. A ƙasan wani blockchain sai ya zamana wani sabon al'amari ya kunno kai wanda ta sanya ana buƙatar yin kwaskwarima a cikin tafiyar domin al'amura su ci gaba da tafiya yadda ya kamata. Misali, ƙila ya zamana an zo da wani sabon tsarin protocol da ake son a wanzar akan wani blockchain. Da haka sai a sami rarrabuwar ra'ayi daga majibinta wannan blockchain ɗin. Ma'ana rarrabuwar ra'ayi ya bambanta. Kowa ya ce shi yana son kaza, wannan ce baya so. Kamar node operators, miners, holders da sauran participant da suke da ƙarfi a tafiya. Don haka wannan ke haifuwar tsagewar chain da native token na wannan blockchain ɗin da ake son yin kwaskwarima a cikinsa, ya haifar da samar da sabon cryptocurrency wanda zai yi aiki akan sabon tsarin da ake son wanzarwa ba tare da kuma ya sauya tafiyar yadda ɗan asalin shi coin ɗin ke wakana ba. Shine ake kira da hard fork. Da haka duk wanda yake da wani adadi da ya mallaka na wancan tsohon coin ɗin akan wancan chain ɗin, to zai samu kwatankwacinsa adadi sak akan sabon chain ɗin da aka ƙirƙira ta dalilin fork ɗin. Yanzu misali, Mr. A ne yake da mallakin Core ƙwara 100. Sai yau Core team suka zo da wani sabon tsari cewa suna so su wanzar da wani sabon protocol a blockchain na Core. Bayan an buƙaci majibinta blockchain ɗin akan menene shawarar ku akan abin, shin sun yarda ko ba su yarda ba? To da zarar an samu rarrabuwar ra'ayi, wani sashi suka ce i, wasu suka ce a'a. Wannan zai bayu bisa dole sai dai chain ɗin ya tsage ya ɓare gida biyu, ya zama na kowanne yana tafiya akan protocol ɗin shi ba tare da kuma an tauye kowane ɓangare na majibinta blockchain na Core ɗin ba. Don haka a sabon chain ɗin da ya yi splitting daga Core, shi ma zai samar da sabon cryptocurrency akan chain ɗin. Sai ya zamana cewa Mr. A da yake da mallakin Core ƙwara 100 tun kafin abin ya faru, to bayan abin ya faru, hard fork kenan, ainihin Core ɗin shi ƙwara 100 yana nan. Sannan zai samu kyautar wani sabon Core ɗin ƙwara 100 daidai da abin da yake da shi a baya. Wannan shine airdrop ɗin. Sai dai kuma ta wata fuskar kai tsaye ba za a kira shi da airdrop ba. Sai dai kuma duk da cewa wannan dama ce ta samun dukiya a crypto kyauta, amma yana da buƙatar fa sai kai ma dama can kana da mallakin asalin crypto ɗin tun a baya kafin fork ɗin ya afku. Domin za a yi snapshot ne na address ɗin mutane da abin da suka mallaka kafin afkuwar hard fork ɗin. Sannan fork faruwarsa wani al'amari ne na haɓo da kuma sa'a. Sai dai mutum ya yi ta bibiyar chains ɗin da ake da hasashen irin wannan na iya faruwa. Ga misalan chains kamar haka: Ethereum, Base, Polygon, Avalanche, Fantom, Arbitrum, Palm, Aptos, Solana, Ton da sauransu. Sai dai kuma manyan chain da suke da yawan community su ne ma ake ganin yiwuwar fork ɗin kan iya afkuwa a nan gaba a cikinsu. Kuma ya fi yawan faruwa a cikin manyan blockchain. Ga misalan fork da suka faru. Na farko akwai Bitcoin daga BTC zuwa Bitcoin Cash a watan August na shekarar 2017, sannan Ethereum ETH zuwa Ethereum Classic ETC, Monero SMR zuwa Monero B SMB, Dogecoin Doge zuwa Dogecoin Cash da sauransu da dama. Abu na shida, Bounty Programs. Shi wani nau'in airdrop ne ko kuma reward da za a iya samun sa daga wasu project, inda su masu project za su kaddamar da wasu programs akan cewa a zo a kammala wani task a cikinsa ko tallata su, inda za a biya mutum ladan aikin da ya daga baya. Wanda majibinta lamarin idan sun cimma abin da ake da muradin su kammala ɗin su cimma, ana sakanta musu da lada mai tsoka. Wasu daga nau'ikan aikace-aikacen bounty programs da mutum zai iya jibinta su ya haɗar da kamar bug bounty programs. Wannan aikin kusan ya shafi ƙwararru ne a ɓangaren coding da sauransu, inda mutum sai yana da ilimi mai zurfi, inda mutum zai bibiya tare da zaƙulo wasu tawaya ko kuma bug issues ko abin da ya shafi tsaro, security na software nasu ko website nasu ko blockchain protocols, wanda da wannan ne masu project ɗin su kuma mutum in ya gano wannan matsalar za su yi wa mutum sakayya da dunkule mai tsoka na dukiya bisa aikin da ya musu. Sannan akwai aikin da ya shafi content creators ne, wanda za su amshi task daga wani project na creating, wato kirkira kamar na bidiyo ko articles wanda yake da alaka da wannan project ko maudu'in da suke so a yi musu bidiyo a kansa. Ma'ana za su karɓi task ɗin yin bayani akan ma'ana wannan project ɗin ko wayarwa da mutane kai akan abin da project ɗin ya dosa. Yanzu misali, sai aka ƙirƙiri wani project mai suna Z Network. Sai Z Network suka nemi Bin Usman TV akan cewa a ƙirƙira musu bidiyo da zai yi bayani, zai wayar da kan mutane akan shi wannan Z Network ɗin, fahimci inda project ɗin ya dosa. Sannan daga baya kuma sai su biya ladan aikin da aka yi musu. Wannan shine shi. Bugu da ƙari, shi a tsarin irin wannan program ɗin, yanayin engagement ɗin mutum, cuɗanya da mai da hankali da ya yi a kansa, yanayin girman sakayya da mutum zai samu. Bugu da ƙari, a tsarin bounty programs akwai abin da ya shafi social media promotion, wanda shi wani tsarin program ne da masu project suke fitar da task ko quest wanda ya shafi suna son a tallata musu project ɗinsu suma a matsayin marketing campaign. Sukan fitar da quest ne da suke son a gabatar, kamar na zuwa shafinsa a liking post a Twitter, reposting da comment, wanda zai haifar da engagement akan wani post da suka yi da sauransu. Wanda yin hakan na taimakawa wajen tarawa shi wanda yake wannan aikin point, su kuma sukan sami engagement da kuma abin ya tallata, mutane su san shi idon duniya. Bayan sun cimma gaci, sukan yi sakayya ga waɗanda suka taimaka wajen tallata project ɗin da kammala sauran quest ɗin da sukan bijiro da shi. Wanda point ɗin da mutum ya tara akan yi la'akari wajen fayyace irin tagomashin da mutum zai samu da sauran makamantan irin wannan. Misalinsa akwai farming airdrop na Twitter da ake yin su irin su kamar Bubble, Farum, Beyond da sauransu. Abu na bakwai daga cikin damammaki na samun arziki kyauta a crypto shine mobile mining. Dai in an ce mobile mining, ba wai ana nufin traditional mining ake nufi ba, wanda ake amfani da manyan na'urori kamar mining na Bitcoin da sauransu. Ku yi sanin cewa kalmar mining, kalmar cloud mining, kalmar mobile mining dukkaninsu suna da bambanci da junansu. Da haka yanzu ana magana ne akan mobile mining, wanda shi nau'i ne na airdrop da za a iya samu ta hanyar mining wasu lambobi akan waya, wanda za a ƙayyade wani lokaci cewa duk bayan wani lokaci mutum zai zo yana sabunta mining ɗin shi, wanda yawan adadin waɗannan lambobi ko point ɗin da mutum ya tara su ne suke wakiltar adadi ko kuma a yi wani conversion na cryptocurrency ɗin da mutum zai samu ta hanyar wannan danna maɓallin mining ɗin da mutum yake kullum yana tara waɗannan lambobin. Wasu ma babu buƙatar sabunta mining ɗin a kullum. Wanda a taƙaice babu buƙatar mu tsawaita bayani akan wannan. Misalan mobile mining ya haɗar da kamar akwai Sidra, AZ Coiner, Blum, Coinleap, CoinSavi, Hot Mining, Imota, Nurika, Pi Network, Satoshi App, Uprock, WowEarn, X Plus da sauransu. Da sauran makamantan Telegram bot mining da ake yin su wanda suka shura ake yin su a halin yanzu, wanda kusan su ne mining ɗin da suke tashe trending at this moment. Yanzu ga misalin kuma airdrop da sauran testnet da sauran makamantansu wanda har zuwa yau ana tsaka da gabatar da su suna live. Duk da cewa akwai waɗanda ma tuni sun yi snapshot, amma duk da haka waɗanda ba su yi ba ma su je su daure su yi. Su ne haɗa da kamar Berachain, Max Token Airdrop na MetaMask Wallet, Phantom Wallet da sauransu. Wanda za ku samu wasunsu da yawansu a comment section na wannan bidiyo, za mu sada ku da inda za ku samu sauran airdrop da kuma testnet ɗin ingantattu. Ku kasance majibinta a waɗannan ecosystem ɗin, ya zamana kuma kuna cikin ecosystem ɗin. Akwai fatan samun alkhairai masu ɗimbin yawa insha Allah ga majibintansu. Waɗannan ecosystem ɗin su ne haɗar da Solana, Ton da kuma Cosmos. A taƙaice dai waɗannan su ne damarmaki da idan har kuka mai da hankali sosai da sosai akan farautarsu da kuma bibiyarsu, to insha Allah kuna cikin waɗannan da crypto za ta azurta. Wanda ba tare da la'akari da mutum yana da jari ko ba shi da jarin ba. Amma fa sai kun jajirce da yin haƙuri sosai gaskiya.
Me yasa airdrops? Amsa: Za a iya cewa daga cikin dalilai ko kuma hikimar da ta sanya ake yin airdrop ga jama'a, wato a raba musu coin kyauta a matsayin tsohon project ne ko sabo, ana yi ne domin wasu daga cikin waɗannan dalilai masu zuwa. Na ɗaya, promotion and awareness. Shine idan team suna son ankarar da mutane game da irin potential ɗin da project ɗinsu ya dosa, don haka sai a airdrop. Wannan zai taimaka wajen tallata project ɗin da janyo hankulan waɗanda ba su san da shi ba ma su san shi, musamman investors da su ne aka fi hari domin su ne za su saya. Yanzu misali, idan aka yi wani airdrop aka raba wa mutane coin kyauta, za ku ga a lokacin social media ya cika da zancen abin. Duk inda mutum ya wuce zai ga post ɗin ya zaga gari ana ta zancen abin. Wani kaga ya yi screenshot misali na irin kuɗin da ya samu a wannan airdrop ɗin ya yi posting. Da haka da haka da haka zai ta faruwa har ya zamana waɗanda ba su san da project ɗin ba ma a lokacin za su san shi. Da haka waɗanda aka jefa komar domin su za su iya cin karo da wannan batu na project ɗin ko kuma coin ɗin. Su ne investors, a inda a lokacin za su nutsatsa da bincike cikin project ɗin domin gabatar da analysis a kansa. Idan sun fahimci tafiyar ta dace da su, sai su ɗibi kuɗin su je su sayi wannan coin ɗin. Da haka a nan za a ce wannan project ɗin sun cimma nasara a wannan sashi. Wanda maimakon zunzurutun kuɗi kuma da za su ware domin a tallata musu project ɗin mutane su ankare da shi, sai ya zamana wannan dabarar ta yin airdrop ɗin sai ta fi yin tasiri sosai akan sauran marketing campaigns. Sannan ku yi sani cewa duk project ɗin da za su yi airdrop ɗaya ne daga alama da ke nuna cewa project ɗin yana da kyakkyawan manufa, musamman irin airdrop ɗin da za ku ga mutane na tashi da ɗaruruwan daloli ko kuma dubban daloli. Dalili na biyu na yin airdrop akwai shine user acquisition, shine hikimar a ƙara majibinta a cikin tafiyar project ɗin da ma gamayyar duniyar cryptocurrency baki ɗaya, wanda ta hanyar airdrop za a iya janyo sabbi dal cikin tafiyar ta crypto, wanda ta dalilin airdrop ɗin da aka ba su kyauta ne wannan ya sallada su ji suna da interest akan project ɗin da ita kanta crypto baki ɗaya, har su shiga cikin tafiyar dumu-dumu, har a ƙarshe kuma su zama masu jibinta project ɗin na dogon lokaci, wato long time users ko kuma investors a project ɗin da ma gamayyar crypto space baki ɗaya. Domin ta dalilin airdrop ne ana samun mutane waɗanda ba su taɓa yin crypto ba ma, amma ta dalilin airdrop ɗin kuma su tsunduma tafiyar crypto gadan-gadan. Na san wani yana nan a ransa yana raya cewa,
Kuma wallahi haka ne, ni ma ta dalilin mining ne na fara sanin menene ma crypto.
To, lura da wani abu dai cewa a nan, a halin yanzu duk yawan mutane da suke a crypto adadin su bai kai kaso 10, bai kai 10% ba, wato 10% na yawan jimillar al'umma ba a duniya. Kun gani, duk da haka akwai sauran biliyoyin mutane da har yau ba su wanzu ba a tafiyar, don haka ire-iren waɗannan na ƙara janyo sabbi shigowa cikin tafiyar ta crypto. Hikima ta uku, token distribution.
Idan ya zamana cewa project ba su son yin ICO, pre-sale da sauransu, to a maimakon hakan airdrops zai taimaka wajen samar da damar rarraba coins ɗin ko token ɗin ga al'umma, domin yawan warwatsuwar crypto a hannun mabambanta mutane daga ɓangarori daban-daban na duniya wani manuniya ce da za ta iya taimakawa wajen wanzar da nasara a wannan project ɗin, domin samun mass adoption da kuma takaita a ce wasu sashen wasu mutane ne kaɗan a wani ɓangare suke riƙe da wannan coin ɗin a duniya, zai taimaka wajen ci gaban wannan project ɗin. Hikima ta huɗu, community engagement. Yin airdrops zai taimaka wajen bunƙasa cuɗanya da kuma jibintar wannan tafiyar. Shine idan masu project suka tashi, za su duba su ga suwaye suka fi zama active, suka fi cuɗanyar abubuwan ba ecosystem ɗinmu. Da haka rana ɗaya kwatsam sai dai mutum ya ji an jiƙa wallet ɗin shi da kuɗi a matsayin sakariyar yadda mutum ya zama active a koda yaushe a wannan tafiyar. Bi da wannan na faruwa kuma za a samu ƙarin engagement ɗin, cuɗanya ya ƙara yawaita tare da wanzar da aminci. Saboda wani idan misali DEX ce suka yi airdrop, to a ranar zai soma amfani da, kun ga an samu sabbin users a cikin ecosystem ɗin. Wanda sabbin da suka shiga akwai sa ran cewa nan gaba ko shi ma zai shiga sahun wanda za a jika su da wannan kuɗi, za su iya rabauta da wannan incentive ɗin. Misali gwari-gwari a nan shine, a da wasu ba sa ma amfani da Jupiter ko kuma ita kanta Solana wallet ɗin kamar Phantom, Solflare da sauransu. Amma bayan airdrop na wayan da suka yi, wannan ya sanya wasu suka fara amfani da ita daga lokacin. Waɗannan su ne wasu daga hikimomi na yin airdrop. Ban sani ba ko akwai wata hikima za ku iya sanar mana a comment section na wannan bidiyo na dalilin yin airdrop? Ya rubuta a comment section na wannan bidiyo.
Abubuwan lura ƙwara 10 wanda suka danganci abubuwan da muka tattauna kuma suna da matuƙar muhimmanci da su zama wani abu da za mu kalla mu la'akari da su. Abu na farko, shin taya mutum zai ribaci damammakin arzikin airdrop? Amsa. Da farko abin da za ku fara shiryawa da mallakar abubuwan da ake da buƙata kafin ma ku iya jibantar wani airdrop. Shine kuna buƙatar wayar salula mai function. Kuna buƙatar apps kamar su wallet ta MetaMask, Trust Wallet, Phantom, Keplr da sauransu. Abu na uku, kuna buƙatar Web3 browsers kamar Kiwi, Mises da sauransu. Sannan kuna da buƙatar account a Twitter, Telegram, Discord, YouTube da makamantan irin wannan. Bayan kun mallaki waɗannan ne, daga nan za ku wanzu wajen farautar airdrop. Sai kuma ƙarin abubuwan da za a iya buƙatar ku mallaka daga baya. Abu na biyu, a matsayina na sabo a tafiyar crypto, tare da la'akari da yawaitar airdrop masu ɗimbin yawa a duniyar crypto, na ƙarya da na gaskiya, sahihai da kuma na shiririta. Shin ta yaya zan iya zaƙulo sahihan daga cikin ɗaruruwan da suke wanzazzu ake da su? Amsa. Hanya mafi sauƙi shine ku yi ƙoƙarin bibiyar content creators na YouTube da sauran medias kamar Telegram, Twitter, WhatsApp da sauransu, musamman waɗanda suka fi mai da hankali akan airdrop ɗin. Su da kansu za su je su lalubo airdrop ɗin masu kyau sannan su kawo muku. A wajen ku sai ya zama kamar daga buhu sai tukunya. Wanda idan kuka duba comment section na wannan bidiyo za ku yi kicibis da ire-iren content creators da kuma sahihan website da handles da makamantansu, waɗannan da za ku na iya samun airdrop a hannunsu masu inganci, waɗanda sun riga da sun tace sun rairaye. Abu na uku daga cikin abubuwan lura shine, idan mutum ya sami airdrop, me ya kamata ya fara yi? Amsa. Idan mutum ya sami ko ya ci karo da airdrop, to sai ku fara bincika shin wannan airdrop ɗin zai iya yi a wayata? Idan irin wanda sai a kwamfuta ne kaɗai zai yi, ko kuma wasu keɓantattun wayoyi yake zaɓa. Kuma kun duba ba ku da halin damar mallakan ire-iren waɗannan, to idan kun san cewa babu sauran mafita a gurinku kwata-kwata ta jibintarsa, sai ku haƙura. Amma idan ya dace da nau'in wayoyinku, to masha Allah. Da haka daga nan sai abu na gaba, sai ku binciko shin sharɗan da aka gindaya na gabatar da jibintar airdrop ɗin da suka gindaya, shin ya dace da ku? Shin za ku iya kammala su, za ku iya cimma su? Shin akwai buƙatar sanya zahirin kuɗi domin samun damar jibintarsa, ko kuma gaba ɗaya free ne? Da sauran duk abubuwan da za ku yi la'akari da ire-iren abubuwan da za ku yi la'akari kafin ma ku fara airdrop, wanda sai bayan kun fara kuma ku ga ashe ma duk aikin wahala kuke yi. Abu na huɗu, a duniyar airdrop Akwai abubuwa ƙwara biyu masu matuƙar muhimmanci sosai da sosai waɗanda suke sallada mutum ya samu dacewa da rabauta da arzikin airdrop mai tsoka: engagement da kuma early adoption. Ku yi ƙoƙari kuna cuɗanya, musamman a sabbin ecosystem da ba su taɓa yin airdrop ba a cikinsu. Ku yi ƙoƙarin ganin kun shiga cikin tafiyar da wuri-wuri, domin yawanci idan an zo batun airdrop, to early users da early adopters waɗanda suka rungumi al'amarin tun farkon fari sun fi rabauta na zama eligible, rabauta da yawan arziki na airdrop da makamantansu. Kenan ku zamo an faro tafiyar da ku, hakan yana da muhimmanci, ba wai daga baya ba. A ɓangaren mining haka abin yake, jibintar mining da wuri yana sanya ku rabauta da damammaki da waɗanda ba su shige shi da wuri ba za su iya rabauta a kansa. Misali, waɗanda aka faro mining na Pi Network da su da wurwuri can can a lokacin su ke iya tara Pi a available balance nasu har ƙwara sama da 500 a kowane wata ɗaya. Wanda a yanzu aka ce mutum ya tara Pi ƙwara 500 daga base rate ɗin shi, ba na tunanin har nan da shekaru 100 zai ishi mutum ya iya tara waɗannan. Abu na biyar, airdrops yana buƙatar mutum ya zama connected and engaged. Don haka sai kuna bibiyar Twitter handles nasu da sauran social media handles nasu da channels, wanda da an samu sabon quiz ko task ko wani abu da aka bijiro, to ku je ku yi, domin kar a saki wani abu na rashin aiwatar da abun kuma ya bayu wajen rasa damar claiming na airdrop ɗin. Bugu da ƙari, a ɓangaren testnet participating, ana so ku rinka interacting da network ɗin akai-akai, kuna swapping tokens, bridging, lending, borrowing da sauran abubuwan da suke da buƙatar a yi testing ɗin a kansu. Yanzu kamar testnet na Berachain, kar ya zamana a ce da zarar kun kammala abubuwan da ake so na task da kuma testing a sauran abubuwan da ake da buƙata, kuma ba za ku ƙara aiwatar da su ba, ma'ana ba za ku sake koma ku yi su ba. A'a, ana so a kowane wata alal aƙalli ku maimaita alal aƙalli sau ɗaya, domin wannan na iya datar da mutum dacewa ya zama eligible da kuma rabauta da gwaggwaɓar rabo. Abu na shida, ku sani cewa participating, interacting, engagement, early adoption, bibiya, jibinta da wuri na wani lamari da wuri, waɗannan ba su ne ke yaƙinantar da cewa mutum zai dace da arzikin airdrop ba kaɗai. Wani ɗan ƙaramin slight mistake za ku aikata zai iya janye damar da kuke da. Don haka akwai buƙatar haƙuri, bibiya, juriya da gujewa aiwatar da abubuwa da za su sallada ko na saɓa wata doka da ƙa'idoji da sauran laifukan da za su iya haddasa mutum ya sami zama ineligible. Sannan addu'a tana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Addu'a, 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 kar ku yi wasa da ita a cikin kowane lamari na rayuwarmu, musamman addu'a da ta cika sharɗanta na karɓa. Abu na bakwai, sashin mutane ƙwara uku sun fi kowa samun tagomashi a wajen mining na kan wayoyi: Influencers, saboda referrals, commission ko kuma rebate. Sai kuma sashin mutane na biyu, early adopters. Ko da ba kasance influencer ba, amma idan ka shiga cikin tafiyar farkon farawa kuma ka dage a kanta, za ka samu damar tarawa da yawa kafin mining rate ɗin ya sauka ya ragu. Kun san sashin mutane su waye na uku? Amsa, su ne majibinta ko da yaushe, wanda da zaran misali mining ɗinsu ya ƙare, ba sa wata wata sun je sun ɗora mining nasu, ba sa fashi, ko da yaushe suna zama engaged. To ire-iren waɗannan sukan tashi da gwaggwaɓar rabo duba da irin juriyarsu da naci da suka yi a kan lamarin. Ranar da aka yi launching na Notcoin, kuskure ne da muke buɗar baki don mun ga wani ya yi posting a Facebook yana nuna irin maƙudan kuɗin da ya samu. Sannan kawai buɗi baki muna cewa kuɗin da aka same su na banza, wannan kuskure ne. Sai abu na takwas, akwai airdrop ɗin da dole sai mutum kuma ya yi amfani da dukiyarsa wajen participating, jibintar a cikinsu. Kamar wanda za a buƙaci sai ka yi staking na wani adadi na token ɗin wannan ecosystem ɗin, kamar Cosmos ecosystem ga Atom stakers. Sannan akwai blockchain ɗin da sun riga da ma suna matakin mainnet, amma kuma ba su da token nasu. Da haka akwai probability ɗin za su yi airdrop, musamman idan sun sanar za su yi ɗin. To kun ga anan mutum dole sai mutum ya wanzu cikin ta'ammali da platform ɗin, yana yin transaction da kuɗin aljihunsa, ana cajar shi gas fee da sauran makamantan wannan. Sannan ya iya zama eligible. Don haka wanda kuma ya ga ba zai iya jibinta irin waɗannan ba, Sai ya haƙura. Duk da cewa ire-iren waɗannan airdrop ɗin sun fi rabauta da dacewa da damammakin da suke iya canza mutum rayuwa. Abin lura na tara, akwai wani babban kuskure da muke aiwatarwa, shine wai mutum za mu fara mining tiryan tiryan, amma da zarar mun ga an ɗauki dogon lokaci su mining ɗin ba su launching ba, ko kuma ba mu ji wani daddaɗan labari daga gare su ba, sai kawai mutum ya watsar da mining ɗin, sai ya daina, ya tsaya cak. Sai kuma kwatsam sai labari ya bazu a gari cewa za a yi launching rana kaza, bla bla things haka, sai kawai mutum ya ruga ya ce zai dawo da mining ɗin, sai ya ɗora. Kuma wai da sa ran cewa zai samu tagomashi irin wanda waɗanda suka mai da hankali ba dare ba rana a baya suka samu. How could that possible? Sai abu na 10, akwai wani abu mai muhimmanci mu sani cewa duba da ka'idar yawanci airdrops, ana so mutum ne ya zama engage, active ko da yaushe. Don haka wasu airdrop ɗin dole mutum ya haƙura da yin su, domin idan mutum ya ce zai haɗa dukkanin airdrops, minings, bla bla things ga su nan birjik, ya ce dole sai ya yi kowanne, to hakan kuma kan iya bayuwa kuma wajen tauye masa dama da kuma lokacin da ya kamata a ce ya yi abu kaza a can kuma bai yi ba. Wani abun dole a yi haƙuri da su, duba da yawaitar minings ɗin da kuma airdrops ɗin, domin kar a ce za ku haɗa minings da yawa a waya kuma mutum ɗaya ne da sa ran mai jujjuya al'amarinsu. Idan kuma mutum ya ce kowane mining sai ya haɗe su dukkaninsu ya yi, to hankalinsa ba zai tsaya guri ɗaya ba, zai zama muzabzabi na baina zalika, shi baya can kuma baya nan. Ƙarshe sai mutum ya tashi a babun baɗilu. Ba burgewa ba ce a ce kowane mining mutum a ce sai ya yi shi, a'a, abin da ya fi shine ku tsaya ku ware waɗanda kuka san ana kyautata musu zato na inganci, sai ku fi mai da hankali a kansu. Wannan ne ya sanya kwanaki muka yi ƙoƙarin zaƙulo wa 'yan uwa mining ƙwara 10 domin su samu ƙwarin gwiwa akan mai da hankali akan yin su. Abu na 11, duba da cewa duk takatsantsan da mutum zai yi, akwai ranar da za a iya jibinta airdrop ɗin da ya kasance na scammers ne, a zo a samu matsala. A zo a samu matsala su kwashe mutum abin da ke wallet ɗin shi. Shi yasa ga waɗanda ba su iya tantance URL sahihi da na bogi ba da sauran irin wannan abubuwan, to yana da kyau su daina yin abu da kansu, kar da sun samu link a ko'ina kawai su danna su shiga. No. Kuma akan samu wani ma a ce kai connecting na wallet ɗinka, wasu ma har passphrase ake tambayar mutum, kuma bisa mamaki sai ka ga mutane sun ɗauka sun bayar. Sannan kamar yadda aka ambata, kaddara bata tsaya kan iya ƙananu a sabgar ba, a'a, har da su manyan wanda suke da experience akan abin yau da gobe, suka yi familiar da abin. Wani zai mamaki ya ce ta ya wanda ya san me yake yi kuma yana da experience akan harkokin ya bari irin haka ta faru? Abin da za a shaida a nan shine ku yi sani cewa kamar yadda kullum da ake ƙoƙarin gujewa kar a faɗa komar scammers, hakanan su ma suke ƙoƙarin ganin sun yi basaja, sun kau da hankulan mutane daga a gane ainihin su suwaye. A haka kuma wasu za su shigo hannu. Yanzu dai a taƙaice, menene mafita bisa wannan lamari? Shine amsa. Abin da za ku yi, ku yi ƙoƙari ya zama na wallet ɗin da kuke aje kuɗaɗenku a ciki ta bambanta da wallet ɗin da za ku na yin airdrop a cikinta. Ku riƙe wannan. Wallet ɗin ajiyar kuɗi daban, wallet ɗin yin airdrop daban. Wallet ɗin da kuke holding ta bambanta da wallet ɗin da za ku na ta'ammali da su na yin airdrop, testnet da sauransu. Again, wallet ɗin ajiyar kuɗi daban, wallet ɗin da za ku na participate na airdrop daban, da sauran makamantan abubuwan da za a na rinka buƙatar kuna connecting na wallet naku da shi. Domin lokacin da connecting da smart contract kuka yi signing, idan aka yi rashin sa'a kuka faɗa hannun malicious smart contract, to dukkanin kuɗin da kuke da shi a wallet naku za ku iya rasa shi. Sannan ku yi sani cewa wasu scammers ɗin ba lokaci ɗaya ba ne da zarar sun samu access ga wallet ɗin mutum suke yi masa ɓarna, a'a. Wasu sukan jira sai ka gama danƙara mata kuɗi ita wallet ɗin naka, rana ɗaya sai su yi wuf da su. Allah ya kiyaye. Da haka sai mu ƙoƙari mu kiyaye wannan lamarin domin yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma ya kamata a ce muna da wayewa akan ire-iren waɗannan. Sai dai insha Allah za mu yi bidiyo na musamman akan wannan maudu'i. Sai dai kafin mu zo da bidiyon namu, za mu yi ƙoƙarin mu bincika ko za a sami YouTube wanda suka yi bidiyo makamancin wannan da Hausa, sai mu tura muku a group namu na Telegram. Abu na 12, duk wanda ya san bashi da kuɗi kuma bashi da hanyar samun su har ya zuba a crypto a matsayin jari,
Wannan damammakin da aka ambata na airdrop damarsa ce, wanda ni nakan baiwa mutum, musamman sababbin shiga crypto, shawara cewa kar mutum zai ce zai rinka ɗibar kuɗinsa da ke kasuwancin yau da gobe da su, da sai an yi gumi ake samun su, sannan a ɗiba a zuba su a crypto. Gwara ku bari ita crypto ɗin ta baku jari da kanta. Da haka wannan bidiyo zai zama kamar sharar fage ne ga 'yan uwa bisa hanyoyin da za su bi domin ribatar damammaki a crypto kyauta ko kuma da ƙaramin kuɗi. Abu na 13, don Allah idan wani al'amari ya zo na airdrops ko mining da sauransu, mu yi haƙuri mu rinƙa jibintar su account ɗaya mutum ɗaya, domin gujewa kar a yi ragas, a yi mutuwar kasko, mutum ya rasa dukkanin damammakin da ya riga ya haɗa. Wasu suna bibiyar IP address na waya, wasu suna detections abubuwa da dama domin su detecting ire-iren waɗannan abubuwa. Ko kuma idan lokacin yin testnet ne, to ku ƙaurace wa aiwatar da abubuwan da za su na iya ƙulla alaƙa da wata wallet ɗin da wata wallet ɗin. Misali, kuna da wallet guda biyu, dukkanin su kun participating a testnet ɗin, to ku yi ƙoƙarin gujewa abubuwan da zai ƙulla alaƙa da wannan wallet ɗin da waccan. Abu na 14, ku sani cewa bayan an yi snapshot an raba wannan coin ɗin ga kowace wallet, wasu sukan sanya duration na lokaci. Misali, bayan an yi airdrop kenan, to wasu masu project sukan sanya duration na lokaci cewa idan mutum bai zo tsakanin wannan lokacin ya yi claiming ba, to za ta leƙo ta koma ne, domin ba zai samu damar claiming na airdrop ɗin baki ɗayansa ba, ko da kuwa ya cancanta. Sakamakon ya makara bai zo ya yi claiming ba, don haka ya rasa shi. Da haka a nan ku yi ƙoƙari idan mutum ya san ya yi participating a dukkanin wani abu da yake tsammanin samun airdrop a kansa, to dole sai kun yi haƙuri wajen bibiyar halin da ake ciki, domin kar mutum ya zo daga baya kuma ya ji cewa tuni ma an ƙare komi. Wanda babbar kafa yanzu da ya fi sauƙin bibiyar masu project game da update shine handle na Twitter ɗin wannan project ɗin. Ya fi sauƙi ka rinƙa bibiyar abin da yake faruwa ta nan. Abu na 15, mu sani cewa airdrops da sauran minings season gare su, ma'ana suna da lokaci, akwai lokacin da yayinsu kuma zai ƙare. Da haka ku yi ƙoƙarin ribatar su kafin damar ta kubce. Bugu da ƙari kuma, idan mutum ya airdrop, wani lokacin yakan ɗauki dogon lokaci kafin a ce su masu project ɗin sun zo sun raba airdrop ɗin ga mutane. Wani yana ɗaukar lokaci mai tsayi. Da haka a nan me zai taimaka mana shine haƙuri da jajircewa. Sai abu na 16, ku yi sani cewa jibintar airdrop baya yaƙinantar da cewa za ku samu wani abu na sakayya a wannan airdrop ɗin da kuka jibinta. Domin wasu project ba sa yin confirming cewa za su yi airdrop, wasu kawai hasashe ake da kuma kyautata zaton cewa za su yi ɗin. Wasu ma airdrop ɗin kamar kura ce, amma sai suka lullaɓe jikinsu da fatar akuya, ko kuma mutum zai jibinci wani abu amma a zo a samu matsala daga baya, wanda kamar a bijiro da wani abu amma mutum ya kasa tsallakewa kuma ya zo ya asara. Kamar dai quiz da aka yi na ICE, wanda wasu da dama sun yi mining, amma daga baya sakamakon wannan issue na quiz ya haddasa sun yi asarar ICE ɗinsu. Da haka duk airdrop ɗin da kuka yi ya zama kuma ba ku dace da samun arzikinsa ba, ko kuma an raba tokens ɗin, ko kuma an yi airdrop ɗin ku ba ku samu kuɗaɗen ba, ba ku dace ba, to ku sanya a ranku ƙaddarar rabon ce babu ku a ciki, domin kar rashin nasarar dacewa ya sanya ku sami sagewar gwiwa. A ƙarshe, duk wanda ya san yana da wata hanya ta samun kuɗi a crypto kyauta, musamman wadda ba mu kawo ta ba a wannan bidiyo, kuma ya ga yana da buƙatar shi ma ya wanzar da gudunmawarsa, ya taimaka ya sanya a comment section na wannan bidiyo, muna maraba da wannan. Sannan duk mining wanda ba mu kawo shi ba, matuƙar kun yarda da ingancinsa, to ku sanya wa 'yan uwa link ɗinsa a comment section domin 'yan uwa su amfana. Sannan duk wani group ko channel ko shafi na Twitter ko Facebook ko Telegram da kuke ganin sun dace da maudu'in da muka zo da shi wanda zai amfanar da 'yan uwa, to ku sanya wa 'yan uwa domin su yi joining su amfana. Inda zai je ya dawo. To duk wanda ya shiga link da aka sanya a comment section To mutum ya tabbata fa ya shige shi ne fa da raɗin kansa, domin mun tsame hannunmu daga abin da zai je ya dawo bayan kasantuwar mutum a wani guri. Kar ku manta don Allah, kar ku yi ganda, ku yi ƙiwa na ƙin bibiyar abubuwan da muka sanya muku a comment section na wannan bidiyo. Akwai yiwuwar kuma za mu ci gaba da sanya wasu, kamar yadda muka baiwa 'yan uwa su ma damar su sanya mana dukkanin abin da suka san zai amfanar wa 'yan uwa. Da haka bayan kun kammala kallon bidiyon, ku tabbatar kun bibiyi comment section ciki da wajensa. Ko kuma idan kun so za ku iya dawowa daga baya domin ƙara bincike da cin karo da sabbin abubuwan da za ku iya cin karo da su a comment ɗin. Mune wa kowa farin ciki da fatan nasara. Allah datar da mu.